Domin fahimtar tsarin inshora na takaful, yana da kyau mu fara daga tsarin inshora na al'ada, ma'ana conventional insurance kenan. Shi tsari na inshora na al'ada an gina shi ne akan tafiyar da kasada, ma'ana mun san cewa rayuwa tana da ƙalubale da rashin tabbas. To mutum kamar yana siyar da wannan rashin tabbas ne ga kamfani wanda yake samar da wannan inshora ɗin. Ma'ana kana cewa idan abu kaza ya same ni, to zan ba da wasu kuɗaɗe, idan abu kaza ya same ni, to ku za ku maye min da wannan asarar da na yi. Misali, idan haɗarin mota ya samu motata, to za ku samar min da sabuwar mota don ta maye gurbin motata da na rasa. A bisa yarjejeniyar ni kuma zan dinga ba da wani kuɗi lokaci bayan lokaci. Me zai faru idan kuma motata ba ta samu wani tsautsayi ba? Wannan kuɗin ya zama na kamfanin inshora. Idan muka lura da wannan tsari da kyau, za mu fahimci cewa tsari ne da ya ginu a kan ɓangare ɗaya yana mayar da kasadan shi akan wani ɓangare, wanda wannan ya saɓa ma tsari na shari'a. Ita shari'a tana so ya zama cewa idan akwai kasada, to a raba wannan kasada ɗin. Sannan kuma abu na biyu, wannan tsarin ya yi kama da tsari na caca, domin idan mun lura da kyau, ɓangare ɗaya ne zai amfana, ɓangare ɗaya kuma zai asara. Rayuwa cike take da rashin tabbas da kuma jarabawoyi, kamar abin da ya shafi haɗari, gobara, gagarumar asara a kasuwanci ko kuma rashin lafiya ta gaggawa. A tsarin kuɗi na al'ada, ana amfani da inshora domin magance irin wannan rashin tabbas na rayuwa. Sai dai ƙalubalen a nan shine, shin inshora ya halatta gare mu mu musulmai? Kuna so ku ji amsa? Amsar ita ce akwai tsari wanda ya daidai da shari'a wanda yake a madadin inshora na al'ada. Wannan tsarin shine ake kira da tsarin takaful. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Gazali Ahmad. Yau maudu'in da za mu tattauna, kamar yadda muka yi alkawali a shirinmu na da ya gabata, shine takaful. Takaful wani tsari ne na inshora wanda ya daidai da shari'a. An samar da tsarin ne domin ya ba da kariya ga jarabawoyi na rayuwa da za a iya samu na asarar dukiya da kuma kayan kuɗi. An samar da wannan tsarin ne domin ya ba da kariya ga asara da ake iya samu saboda tsautsayi, jarabawoyi da kuma rashin tabbas na rayuwa akan dukiya da kuma abubuwa na kuɗi. Wannan tsari ya yi daidai da tsari na shari'a saboda ya kauce ma abubuwa da suka shafi riba, ya kauce ma garari, sannan kuma babu caca a cikin shi. Domin fahimtar tsarin inshora na takaful, yana da kyau mu fara daga tsarin inshora na al'ada, ma'ana conventional insurance kenan. Shi tsari na inshora na al'ada an gina shi ne akan tafiyar da kasada, ma'ana mun san cewa rayuwa tana da ƙalubale da rashin tabbas. To mutum kamar yana siyar da wannan rashin tabbas ne ga kamfani wanda yake samar da wannan inshora ɗin. Ma'ana kana cewa idan abu kaza ya same ni, to zan ba da wasu kuɗaɗe, idan abu kaza ya same ni, to ku za ku maye min da wannan asarar da na yi. Misali, idan haɗarin mota ya samu motata, to za ku samar min da sabuwar mota don ta maye gurbin motata da na rasa. A bisa yarjejeniyar ni kuma zan dinga ba da wani kuɗi lokaci bayan lokaci. Me zai faru idan kuma motata ba ta samu wani tsautsayi ba? Wannan kuɗin ya zama na kamfanin inshora. Idan muka lura da wannan tsari da kyau, za mu fahimci cewa tsari ne da ya ginu akan ɓangare ɗaya yana mayar da kasadan shi akan wani ɓangare, wanda wannan ya saɓa ma tsari na shari'a. Ita shari'a tana so ya zama cewa idan akwai kasada, to a raba wannan kasada ɗin. Sannan kuma abu na biyu, wannan tsarin ya yi kama da tsari na caca, domin idan mun lura da kyau, ɓangare ɗaya ne zai amfana, ɓangare ɗaya kuma zai asara. Idan misali wanda ya biya kuɗin inshora na motar shi, sai motar ta zo ta samu matsala ko ta salwanta ko aka sace ko haɗari ko wani abu makamancin haka nan, kamfanin inshora ɗin nan zai maye mishi da wannan motar daidai ƙimar wannan motar tashi. Kun ga a nan kamfanin insurance shi ya yi asara.
Haka kuma da za a ce ba abin da ya samu motar shi tsawon wannan lokaci har ya zo ya siyar da motar ko ya canza wata mota, to kuɗin da ya bayar ya yi asarar wannan kuɗin. Shi kamfanin inshora shi ya ci moriyar wannan kuɗin. Abu na gaba kuma shine kuɗin da ake bayarwa, ba wai kamfanin baya yana aje kuɗin ne kawai ba. Ana zuba hannun jari, ana juya wannan kuɗin, domin sun san kuɗin da kake bayarwa ba zai iya maye maka da kadarar da kake da ba idan wani tsautsayi ya same ta. A bisa wannan dalili ana zuba hannun jari, ana juya wannan kuɗin. Hanyoyin da ake juya kuɗin ba duka hanyoyin ne suke daidai ba. Mafi yawanci hanyoyi ne da suke ta'ammali da riba da kuma kasuwanci wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Wannan dalilai guda uku aƙalla su suka sa tsari na inshora na al'ada ya saɓa ma asalin tsarin da Musulunci ya ginu ko kuma mu'amala ta kuɗi a Musulunci ta ginu a kai. Saboda wannan dalili sai aka samar da madadin wannan inshora wanda zai daidai da tsari na Musulunci. Wannan inshora ɗin shine ake ce ma tsari na takaful. Idan mai sauraro ya fahimta, kenan yanzu tsari na takaful dole ya zama ya kauce ma riba, dole ya zama ya kauce ma caca, dole kuma ya zama ya kauce ma garari, wannan rashin tabbas da ya yawa da kuma ruɗu da ke cikin yarjejeniya a tsari na insurance. Wannan tsari na takaful a haka aka gina shi. Yanzu za mu je gaba domin mu ji ya wannan tsarin yake aiki. Ya tsarin takaful yake aiki? Bari mu muku fashin baki akan wannan. Ya tsarin takaful yake aiki? Za mu muku fashin baki akan yadda yake aiki ta hanyar bibiyan matakai kamar guda biyar. Abu na farko shine waɗanda suke cikin tsarin, ma'ana ni da kai, idan mun shiga cikin tsarin za mu tara kuɗi ne. Idan mun tara kuɗi, za a sa kuɗin nan a cikin wata gidauniya. Mun ba da wannan kuɗin a matsayin kyauta, muka ba da wannan kuɗin, tabarru kenan. Wannan kuɗin da muka bayar za mu ba kamfani na takaful. Su kuma kamfanin takaful ɗin nan za su juya wannan kuɗin, za su yi amfani da kuɗin wurin kasuwanci, su zuba hannun jari domin wannan kuɗin ya haɓaka. Idan mataki na uku shine idan wani tsautsayi wanda aka ƙayyade aka yarjejeniya a kai ya samu ɗaya daga cikin mutanen da suke ba da gudunmawa, ma'ana waɗanda suka shiga a tsari na takaful, idan aka samu tsautsayi a kan a ɗaya daga cikinsu, za a yi amfani da wannan kuɗin domin a maye mishi gwargwadon asarar da ya yi. Idan mun fahimci haka, wannan wani tsari ne kenan na taimakekeniya. Mataki na huɗu shine idan shekara ta ƙare, bayan an biya duk wanda za a biya, an mayar da kadarorin da aka yi asararsu, ma'ana insurance ya biya abubuwan da aka rasa na dukiya wannan lokaci, to abin da ya saura, wanda shi ake kira da surplus, za a zo a raba shi ne tsakanin waɗannan da suka tara wannan kuɗin. Za a raba duk wanda bai amfana kai tsaye ba da wannan kuɗin, ma'ana bai samu wani tsautsayi ba wanda har wannan kuɗin na inshora ya samar mishi, ya maye mishi gurbin tsautsayin da ƙadarar da ya rasa ko asarar da ya yi, to za a raba wannan kuɗin da shi a matsayin kuɗi da ya yi rara a cikin wannan asusu, ko kuma wannan kuɗin da ya rara a sake juya su domin wannan gidauniyan ta ƙara faɗaɗa, ko kuma abu na uku, a ba da wannan kyauta wurin ayyukan alkhairi. Ya danganta daga tsarin da aka yi ma inshora ɗin. Akwai tsarurruka daban-daban da ake yi, amma kafin mu je ga tsarukan, bari mu je ga mataki na biyar akan yadda tsarin wannan takaful yake aiki. Mataki na biyar shine abin da ke tsakanin mu da muka shiga cikin tsari da kamfanin da yake samar da wannan takaful, yarjejeniya ce ta wakala da kuma mudaraba. Ma'ana mun ba su agency, su a matsayin agent suke, suna juya kuɗin, suna kuma tara kuɗin, suna biyan wanda yake buƙatar a biya shi, idan an samu rara suna rabawa. Wannan dai aiki suke yi mana, mu kuma za mu biya su a madadin aikin da suke mana. Wannan shine tsari na wakala. Tsarin kuma da na faɗa na biyu shine mudaraba. Mudaraba shine su suna juya kuɗin. Idan suka juya kuɗin, mu kuma kuɗi namu ne mu da muka sa muka shiga tsarin takaful. Idan aka juya kuɗi, ribar da aka samu, an yi yarjejeniya akan wani kaso na riba nasu ne.
Sauran kason da ya rage kuma za a zuba shi a cikin wannan gidauniyar na kuɗi. Wannan shine tsari na mudaraba kenan. Idan mai sauraro ya fahimta, shi kamfanin takaful a nan ba wai aikin banza yake yi ba, yana aiki, yana da hanyoyin da zai iya samun kuɗi kamar guda biyu ne. Na farko akwai commission ko kuma kuɗin da za a bashi na aikin da yake yi. Na biyu kuma akwai riba da ake rabawa idan an yi kasuwanci da kuɗin an samu riba. Wannan shine hanyar da ake samar da tsari na takaful ko kuma hanyar da takaful yake tafiya a kai. Sannan duk inda ake zuba kuɗi, ake zuba hannun jari ko kasuwancin da za a yi da kuɗi, dole ya zama cewa kasuwanci ne wanda ya daidai da tsari na shari'a. Ma'ana ba riba kenan a ciki, sannan kuma babu haramtattun kasuwanci a ciki. Wannan shine yadda tsarin takaful yake tafiya a taƙaice. Tsare-tsaren gudanar da wannan tsari na takaful, ma'ana models kenan a turance, akwai kamar tsari guda biyu. Na farko akwai tsarin da ake ce ma wakala mudaraba model, wanda tsari ne da ya ƙunshi yarjejeniya kala biyu. Yarjejeniya ta wakala ta agency, ta aiki kenan kamar yadda muka faɗa a gabar da ta gabata, da kuma yarjejeniya ta mudaraba wanda masu wanda suke zuba kuɗinsu su ne suke da kuɗi a nan, shi kuma kamfani shi yake gudanar da kasuwanci domin a samu riba. Idan an samu riba sai a raba, kowa ya amfana. Wannan shine tsari ko model na farko. Akwai kuma tsari na biyu wanda a yanzu dai a Najeriya a iya sani na ba a fara irin wannan tsarin ba, amma tsari ne da za a iya amfani da shi kuma ana amfani da su a wasu wurare. Tsari na biyu shine tsarin da ya ƙunshi wakala tare da waƙafi. Ana iya kuma a yi wakala da mudaraban da waƙafi a haɗe. Ma'ana a wannan tsari bambanci shine kuɗin riba da aka samu ko kuma rara da aka samu ba zai dawo ma waɗanda suke cikin tsari ba, suka shiga cikin tsarin. Za a yi amfani da shi, sun ba da shi fi sabilillahi, ya zama waƙafi gare su. Za a yi amfani da shi wurin ciyar da al'umma gaba. Wannan shine yanda tsarin takaful yake gudana. Yanzu sai mu je gaba ta gaba. Gabar mu ta gaba ita ce kashe-kashen wannan takaful ɗin. Kamar yadda muka sani, a tsari na inshora na al'ada akwai kashe-kashe guda biyu. Akwai wanda ake ce ma family insurance, akwai kuma general insurance. Haka ma a tsari na takaful akwai family takaful insurance, akwai kuma general takaful insurance. Family takaful insurance wannan tsari ne da ake yi ko ake samarwa don masu iyali. Wannan tsari ne wanda mutane za su shigo ciki su ba da gudunmawa, suna tara kuɗi a cikin wannan gidauniya da yarjejeniyar cewa duk wanda Allah ya yi ma rasuwa ko kuma ya zama cewa ya samu wata matsala, wata nakasa wadda ba zai iya yin aiki ba, za a ɗauki wani kaso cikin wannan kuɗin domin a ba iyalin shi ko kuma a bashi don ya rage musu raɗaɗi. Wannan shine tsari na family takaful insurance. Kaso na biyu kuma shine general takaful. Wannan general takaful shine ma'ana takaful wanda ya rufe duk wasu abubuwa in aka cire wannan tsari na iyali, kamar abin da ya shafi mota. Mun san mota akwai tsautsayin haɗari, akwai tsautsayin sata a kanta. Akwai gida da kuma wasu ƙaddarori na gine-gine waɗanda za su iya samun matsala ta gobara ko kuma matsala ta ambaliyar ruwa da za su iya halaka ko kuma su yi dameji sosai. Wannan da duk ma wani abu wanda yake abu ne na sana'a ko kadara wadda za ta iya salwanta, to ya shiga cikin wannan tsari da ake ce ma general takaful. Akwai kuma medical takaful ko health insurance, health takaful insurance, wanda shi kuma tsari ne ake samarwa domin a lamunce ma juna ko a taimaki juna idan matsala ta rashin lafiya ta afka ma waɗanda suke cikin wannan tsari. Idan an samu matsala ta rashin lafiya, za a yi amfani da kuɗin wannan gidauniyar, kuɗin takaful ɗin, domin a biya duk abin da ake buƙata don kula da lafiyar mamba daga cikin wannan takaful da ya samu wannan jarabawa ta rashin lafiya. Amma kar mu manta, duk waɗannan abubuwan ana yin su ne a bisa tsari, a bisa yarjejeniya, a rubuce kuma a bayyane, yadda kowa zai gani ya san menene abin da shi zai yi Wace irin gudunmawa zai bayar, wace rawar gani zai taka, su kuma kamfanin me za su yi. Wannan ya danganta, tsari ne daban-daban. Idan kana so ka yi, to ya kamata ka tsaya ka fahimci wani tsari ne kake buƙata. Idan ka san tsarin da kake buƙata, za ka duba yarjejeniyar da ke ciki, sai ka shiga tsarin da ya dace daidai da kai. A wannan gaɓar, mun san cewa doka ce a Najeriya, daga cikin doka ta sufuri, wadda ta sa ya zama dole duk wani wanda yake tuƙa mota ko duk wata mota da ke tafiya a hanya sai ta yi inshora da ake ce ma third party insurance. Wannan tsarin insurance ne wanda zai ba da kariya game da haɗari, tsautsayi da wannan motar zai iya faruwa a sanadin amfani da wannan motar a hanya. La'alla idan mai tuƙa kana tuƙa mota aka samu tsautsayi kama wata mota rauni, to maimakon a ce daga kuɗinka, kuɗin aljihunka za ka fitar domin a gyara wannan mota ɗin, to wannan third party insurance ɗin shine ake amfani da shi domin a cika wannan ƙa'idar. Akwai kuma comprehensive insurance, wanda wannan ba dole ba ne, zaɓi ne. Shi comprehensive insurance, insurance ne wanda ya lulluɓe maka gaba ɗaya duk wani abu da ya shafi motarka. Ma'ana ko sace motar aka yi, ko wani babbar matsala ta samu, ko kuma haɗari aka samu, gwargwadon abin da yarjejeniyar ta ƙunsa, to za a dawo maka da wannan motar taka. Wannan yana da kyau mu san cewa akwai tsari daidai na shari'a. Da muna da uzuri muna amfani da tsari na al'ada, to yanzu akwai takaful, akwai kamfanona daban-daban, aƙalla kamar guda biyar zuwa shida da na sani yanzu haka a Najeriya suna samar da irin wannan tsare-tsare. Akwai kamar abin da ya shafi, akwai kamar su Crown Takaful, Nur Takaful, Jaiz Takaful, da ma dai sauransu, Salam Takaful, ga sunan dai. Duk wanda mutum ya ga ya yi mishi, sai ya je domin ya samar makanshi tsarin da yake buƙata wanda zai magance mishi abin da yake tsoro. Yanzu da muka ji wannan, sai mu tambaye kanmu, shin me yasa za mu zaɓi tsari na takaful a bisa tsari na al'ada, ma'ana conventional insurance? Dalilai ne kamar haka. Na farko shine halal, shine hanya da ta yi daidai da shari'a. A matsayinka na musulmi, kana son kai rayuwarka gwargwadon yadda Allah ya tsara. Wannan tsari na takaful tsari ne wanda aka gina shi domin ya samar da wannan daidaito da tsari na shari'a. Na biyu shine kuɗin gaba ɗaya da ka bayar ana sa su ne akan kasuwanci wanda yake halattacce. Wannan ma ya ƙara sa ya zama halak, dan da akasin haka ne da kenan wannan ma ya haramta. To amma babban tagomashin nan shine taimakekeniya ce ake ta juna, wanda idan ka kyautata niyyarka, muna kyautata zaton Allah zai baka lada, domin an haɗu ne don a rufa ma juna asiri, a taimaka ma 'yan uwa. Abu na uku shine tsari ne wanda yake a bayyane, a shimfiɗe, a buɗe yake. Asali an gina shi ne domin a taimaki juna. Amma a tsari na inshora na al'ada na yanzu, an gina shi ne don a ci riba daga wannan tsoron da mutane suke ji na rashin tabbas, tsoro da suke ji na jarabawoyi da za su iya samuwarsu ko wani ibtila'i da zai iya faɗa musu. Don haka duk lokacin da ka zo kai claim, ma'ana ka ce abin nan da ka yi inshoring ya salwanta ko wata matsala ta same shi, asalin abin da kamfanin inshora na al'ada yake ɗauka shine ƙarya kake, ba gaskiya ba ne. Don haka sai sun bincika. Binciken ba shine matsala ba, amma suna bincike ne da niyyar ya za a yi su tabbatar da cewa kuskure daga wurinka yake, ya za a yi baka ci wannan kuɗin ba, su suka ci wannan kuɗin. Domin tsari ne wanda ɓangare ɗaya ne kawai zai amfana, ɗayan ɓangare dole zai rasa. Amma a tsari na takaful, tun farko asalin niyyar niyya ce ta taimakekeniya. Don haka idan abu ya faru, ana ƙoƙarin za a ɗauka cewa lallai abin nan ya faru, sai in an bincika an ga ba haka ba ne. Kuma abu ne wanda da gaggawa ya kamata a gaggauce za a share maka kukanka, a share maka hawayenka, domin dama asalin manufar kenan. Kuma kuɗin da duk aka tara naku ne na al'umma da kuka shiga wannan tsarin, ba na kamfanin da yake gudanar da wannan tsari na insurance ba. Waɗannan kaɗan ne daga cikin dalilai Da zai sa ka zaɓi tsari na takaful a bisa tsari na inshora na al'ada. Bayan haka kuma, idan ba ku manta ba, maudu'inmu da ya gabata mun gabatar da shi ne ko mun tattauna ne akan hanyoyi da ake magance tsautsayi, magance kasada, magance rashin tabbas da ya shafi kuɗi, ko kuma mu ce hanya ce hanyoyi da suke rage raɗaɗi idan abu ya same ka, ibtila'i irin wannan. Mun kuma ce tsari na insurance ko tsari na takaful ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ake sarrafa ko ake lallaɓawa ana rage raɗaɗi ko kuma ma a kiyaye illar da rasa dukiya zai iya yi ma mutum ko kuma zai iya yi ma kasuwancin shi. Don haka wannan dama ce ga 'yan kasuwa da ma waɗanda ba 'yan kasuwa ba, domin idan suka shiga wannan tsari zai ba su dama su rage tsautsayin da ke tattare da dukiyoyinsu domin amfaninsu da kuma amfanin duka al'umma ma baki ɗaya. Idan kuma mutum ma ya shiga tsarin da yake tattare da waƙafi, ya ƙara kuma samun lada na wannan waƙafi, wannan sadaka da kyauta da ake yi da dukiyar shi domin ci gaban al'umma. Don haka me dalilinka da ba za ka shiga wannan tsari ba? Me dalilinka da za ka zaɓi tsari na al'ada ka bar tsarin da ya daidai da shari'a, bayan kuma ya fi maka, bayan a duniyanka da lahiranka ya fi maka amfani akan wancan tsari? A duniyarka ya fi maka amfani saboda kuɗin da ka bayar kuɗinka ne, akwai yiwuwar wani abu zai iya dawo maka na rara idan an samu rara a wannan lokacin. Na biyu kuma, duk abin da ka bayar ko da an kashe shi ya tafi ne wurin amfani, wurin amfanuwar jama'a. Wannan zai baka jin daɗi da farin ciki a zuciyarka. Saɓanin shi kuma inshora na al'ada, wanda duk abin da ka bayar har abada ba zai dawo maka ba, kuma ba wai ya tafi ne wurin wani aiki na gina al'umma ko wani aiki na ɗa'a ba. Hanya kaɗai da zai iya dawo maka shine idan har jarabawan nan ta saukar maka, ibtila'i ya sauka ga dukiyarka, sannan kuma an tabbatar da cewa babu sakaci a wurinka, to sannan za ka iya cewa ka amfana da wannan kuɗin. Amma in ba haka ba, ba abin da za ka amfana da shi, domin kuɗin ba naka ba ne, ka siyar da kasada ne, su kuma sun siya da wannan kuɗin. Abu na ƙarshe da za mu tattauna a cikin wannan maudu'in namu shine ta ya mutum zai shiga wannan tsari. Wannan tsari za ka iya shigar shi kamar yadda na ce a Najeriya muna da kamfanona da suke a cikin wannan tsari, kuma na lissafa wasu daga cikinsu. Za ka iya bincikawa ka duba kowane kamfani ka ga me suke samarwa, wanne ne kuɗin shi ya daidai da aljihunka, wanne ne ka fi gamsuwa da irin yadda suke gudanar da kasuwancinsu, sai ka zaɓe su. Idan ka zaɓe su, za ka zaɓi irin tsarin da kake so. Family takaful insurance kake so ko general takaful? A general takaful, third party vehicle insurance ne kake so, ko a'a comprehensive insurance kake so, ko health insurance, ko ma wanne ne kake so, sai ka duba. Idan ka duba ka zaɓa, kai kuma ka karanta yarjejeniyar da ke nan a shimfiɗe, ba wani abu da yake a dunkule, komai a bayyane yake. Idan ka yi haka, shikenan, sai ya zama kana da natsuwa, kana da kwanciyar hankali, ka bi tsarin Allah kuma ka kiyaye dukiyarka daga salwanta. Abinda kuma ya shafi tsari na doka, kamar tabbatar da kana da third party insurance, ka bi doka kuma ka zauna lafiya. Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Amma kafin in rufe tabarman shirin, yanzu da kuka san wannan tsarin na insurance, ku gaya min, za ku shiga wannan tsari ko akwai abin da kuke da wani ƙaiƙayi a zuciyanku? Ku faɗa mana a comment section. Idan kuma kuna da wata tambaya ko ƙarin bayani akan haka, ko kuma kuna son ku ba da naku labari yadda kuka yi amfani da ko dai inshora na al'ada ko kuma inshora na takaful, duk mu haɗu da ku a comment section da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan kuna kallo a YouTube, kar ku manta za ku iya sauraron mu a manhajoji na sauraron sauti, ma'ana podcast kenan, kamar Apple Podcast, YouTube Music, Spotify. Haka kuma muna nan a shafukan sada zumunta kamar Instagram, TikTok, YouTube, Facebook Da ma dai sauransu. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana like, ku yi subscribing, ku danna alamar ƙaraurawa domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗaura wani sabon shiri. Sannan kuma ku yaɗa wannan shiri don 'yan uwa su ma su amfana, al'umma gaba ɗaya ta amfana. Anan nake cewa da ku ma'assalam, mu haɗu a wani shiri idan Allah ya kai mu lafiya.